Biyo bayan kwashe shekaru 13 da 'yan watanni da yin rikicin zaɓe da aka yi a jihar Kaduna a shekara ta 2011, lamarin da ya sa da dama daga cikin al'umma suka bar garurrukan da suke saboda wannan mummunan iftila'i. To hakan ya sa a duk lokacin da aka ce shekara ta zagayo da yin wannan iftila'i, ƙungiyar musulmai na kudancin Kaduna waɗanda suka haɗu da wannan iftila'i kan taru a wurare daban-daban domin yin addu'o'i ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kamar yadda a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 26 na watan 4 shekara ta 2025, suka taru a unguwar Sarkin Musulmi cikin garin Kaduna suka gudanar da addu'o'i, taron da ya samu halartar da dama daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki na musulman kudancin Kaduna waɗanda suka rasa mahallansu. Bayan an gudanar da karatuttuka da addu'o'i, daga bisani mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin membobin wannan ƙungiya waɗanda iftila'in rikicin zaɓe ya same su. Yayin da muka tattauna da waɗannan membobi na wannan ƙungiya.
Sunana Hauwa Balarabe. To alhamdulillah kam taro ya yi kyau saboda kowa, yawancin mutane daga kudancin Kaduna, musulman kudancin Kaduna, mun haɗu a nan wurin domin mu nuna alhininmu da tunawa da 'yan uwanmu da suka rasa rayukansu da dukiyansu da mahallinsu a lokacin da aka yi faɗa na 2011. Alhamdulillah, muna iya ƙoƙarinmu mu nuna ma gwamnati da kuma mutane halin da muke ciki ko kuma halin da muka tsinci kanmu, kuma ana fahimtar mu. Gwamnati ma sun san abin da muke ciki kuma suna gani, mutane ma suna gani. Muna fata kwalliya ta biya kuɗin sa.
Alhaji Mai Civilian Kaduna. Wannan taro daman duk shekara mun saba yin shi na tunawa da 'yan uwanmu da alhinin yaƙin 2011 ya same su. Yau na shekara 14 kenan muke wannan taro. Ana taro ne, ana addu'o'i, ana saukan Alkur'ani, a sadaka saboda wannan ibtila'i da ya same mu, da kuma roƙa ma wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Sannan kuma wanda suke cikin wani hali muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya warware musu. Muna kuma kira ga adalin gwamna Malam Uba Sani da ya taimaka ya duba, tunda adalin gwamna ne shi, mun tabbatar adalin gwamna ne, ya rungumi arewaci, ya rungumi kudanci, da ya duba wannan hali da muke ciki na wanda yaƙin 2011 ya shafe su, ya duba ya taimaka mana, saboda mu yanzu an fito an warwatsu, state government ba ta yi da mu, local government ba ta yi da mu, duk yanzu ba a yi da mu, muna zaune ne kawai kara zume, ga mata an mutu an bar musu marayu da sauransu. To muna roƙon wannan adalin gwamna da ya duba, mu ma muna da ƙungiya, da ya duba ya kira manyan ƙungiyanmu a ji abubuwan da yake damu.
Sunana Alhaji Sani Uba Zankuwa. Wannan taro kamar da muka saba duk shekara in ya koyo, muna zuwa mu yi addu'o'i da wanda muka rasa a kan rikicin 2011, yau shekara 14 kenan. Kuma abin is very unfortunate a ce gwamnati irin na Nigeria, mu muna indigene na Kaduna State, abu ya faru a ce an kai shekara 14 ana magana ɗaya. Na farko dai yana da abu guda huɗu da nake son faɗa a nan. Kaga lokacin da wannan abu ya faru 2011, gwamnatin jihar Kaduna ta kafa inquiry na shari'a, kuma an je an ba da shaidu ko ina, kuma har white paper ya fito. In kasa fito da wannan white paper din. Na biyu kuma, da muka ga ba za a mana adalci, muka je ECOWAS court a Abuja, muka yi wajen shekara 4 ana shari'a. Allah ya taimake mu. Ni ba na mantawa ma, idan muka je, Inyamurai da yaƙin Biafra ya same su, wani lokaci sai sun fita sai mu shiga. Buhari, abin mamaki, Buhari har ya biya su kuɗin su, diyan su ya biya su, amma mun ya hana yi. Shugabanni ya kamata su rinka adalci, su tuna za su koma ga Allah. Ya za a ce an ba mu shekara 14 ba koma da mu wajen da muke ba, ba a biya mu diya ba? Yan uwan mu ga suna ta gararan ba a gari, kuɗin haya ya kori wannan, ya kori wannan, ka rasa sana'a da za a yi, wahala ma ya sa ɗan filin da ya rage, su da suka mana wani abu sun je suna siyan wurin a banza a wofi saboda wahala ma mutane yawa.
Ga yadda muka tattauna da Malam Bala Adamu, wanda shine shugaban wannan ƙungiya na musulman kudancin Kaduna.
Sunana Bala Adamu, ni ne chairman na Ƙungiyar Musulmi mazauna kudancin jihar Kaduna, wanda aka fi sani da Southern Kaduna Muslim Ummah Development Association, Sokamuda. Kamar yadda muka saba kowane shekara, mukan zauna idan wannan lokaci ya kewayo da aka yi mana wannan tu'annati, mukan zauna mu addu'a, mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin abubuwan da ya faru, kuma mu ji halin da 'yan uwanmu suke ciki, mu ga irin taimakon da za mu iya musu, kuma mu tattauna mu ga abubuwan da ke tafiya akan abin da muka sa gaba. A bana ɗin nan, kamar yadda aka sani, mun kai ƙorafinmu zuwa kotun ƙara na ECOWAS Court da ke Abuja, wanda wajen shekara 5 kenan yanzu muka ta bin wannan kes. An yi shari'an kuma mun samu nasara akan shari'a, kuma wannan kotu ta ba da dama a ba mu diya na musamman waɗanda aka kakkashe musu 'yan uwa da iyaye da 'ya'ya. To kuma a ka'ida na wannan kotu, idan suka ba da nasu hukunci, to akan dawo da shi kotun wannan ƙasan da abin ya shafa, tunda abu ne na Afirka ta Yamma gaba ɗaya, to za a kai shi Federal High Court. Yanzu haka magana da muke yi, wannan kes ɗin da shari'ar da aka yi an kai Federal High Court da za su jaddada su tabbatar da wannan hukuncin don gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki biyan wannan diya da wannan kotu na ECOWAS ta ba da don abin da ya shafi mutanenmu. Ba za mu ce babu nasara ba, domin da farko can akwai lokacin da muka yi magana a kan halin da mutane ke ciki tun lokacin gwamnatin Jonathan ta yi alkawarin za ta ba da kuɗi biliyan 7 don a taimaka ma 'yan gudun hijira. Aka ɗauki dogon lokaci, sai da muka zo muka kira taron 'yan jarida muka yi wannan magana. Bayan wannan taro ba a fi sati ɗaya ba, suka zo suka tabbatar mana cewa gwamnan jihar Kaduna na wannan lokacin, His Excellency Mukhtar Ramalan Yero, ya ce a cikin wannan alkawari da gwamnatin tarayya ta yi, ta ba da biliyan 3, shine kuma aka samu aka rarraba ma mutane da abin da ya shafa wanda suka abin ya shafe su da wannan kuɗi. Yanzu maganar da nake, akwai sauran biliyan 4 wanda muke ta bi. Mun kai korafinmu a gwamnatin jiha, mun ma gwamnatin tarayya korafi, har yanzu dai babu wani abu, ko dai muna nan muna bakin ƙoƙarinmu muna bin wannan abun har yanzu.
To da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji wannan kira da waɗannan membobi na wannan ƙungiya na musulman kudancin Kaduna 'yan gudun hijira suka yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
ويصدون عن سبيل الله أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.